Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Wannan hutun Sulala a Zaria suka yi shi. Kwanan su 10 suka je Kaduna, daga can suka koma Abuja. Muhibba ta ji daɗin zama da su matuƙa, sai dai sun fi sakewa idan Hamman nasu baya gari. Sun sha yawo a Zaria, sun je gidan Inna da gidan Anti Habiba. Sani ya zo weekend gida suka haɗe, haka suka tafi da sunan Sani a bakin su. Sun ji daɗin haɗuwa da shi sosai. Sani ne fa, ai duk inda ya je ko ya zauna sai an tafi da shi a rai, saboda halayyarsa na faram-faram da barkwanci, shi yasa yake da mutane, kowa nasa ne. Tun bayan dawowarsu sun koma Abuja sau ɗaya, kwana ɗaya suka yi da za su dawo suka sauka a Lere, suka gaishe su, Talatuwa kamar ta goya su. Sulala sun zo sun kwana 5 har da Majida da ta zama 'yan mata 'yar gayu da ita, kamar ba Majida 'yar Lere ba, ga ilimi ya fara ratsa ta. Komai ta daina yin sa cikin hauka sai cikin nutsuwa. Talatuwa ta yi murna sosai, Gwaggo Atika kuwa sai jin haushi take yi, ta so a ce cikin 'ya'yanta ne wata ta samu haka. Yau Talata tana makaranta, shekaran jiya Saif ya koma Kaduna, ya so ta bi shi, amma saboda student ɗinta tun daga aji 3 suka dawo ajinta suna buƙatar karatu sosai. Sai da aka tashi ta wuce gidan Anti Habiba ta gaishe ta, cikinta ya tsufa ta yi nauyi, sai bayan la'asar ta koma gida. Tana komawa ta ga abin mamaki. Mota ce sabuwa da kalar ja a harabar gidan, abin sai ya bata mamaki. Tun kafin ta tambayi Junaidu ya faɗa mata wani mutum ne ya kawo saƙon yallaɓai, sannan ya bada kiɗin motar ya ce a bata. Haka ta karɓa jikinta a sanyaye. Ta yi ta kiran Saif bai ɗaga ba, sai daga baya ta kira shi ta faɗa masa saƙon da aka kawo, sai ya ce ta bari ranar Friday zai dawo. Muhibba kamar za ta yi hauka saboda murna da Saif ya dawo ya ce mata wai motar ta ce zai riƙa koya mata ranar Asabar da Lahadi idan yana gari har ta iya. Sai ta riƙa tuka kanta zuwa makaranta. Karo na farko da Muhibba ta raka tsalle ta rungume tana faɗin "Thank you so much, Allah ya saka da alkhairi." Duk da ya ji kamar wuta ta ja shi haka ya daure ya riƙe ta yana faɗin "You deserve it, Sayyada." Muhibba tsananin farin ciki bai barta ta yi barci ba ranar. Washe gari Inna ta fara kira ta shaida mata kuma tana ta saka mata albarka har yayi Habiba sai da ta kira. Sani ne na uku da ta faɗa masa. Ihu ya saki yana faɗin mun yi mota lallai za mu shiga gari. Muhibba ta ce ka yi biyayya na riƙa baka a ranta ɗani. Da sauri ya ce an gama ranki ya daɗe. Anti Muhibba ma ta kira ta ta faɗa mata ta yi mata murna sosai ta ce sai an kawo musu sabuwar amarya su saka albarka. Muhibba har Ummi sai ta kira sanin ta kira Adda Sadiya ita kam sai dariya take mata jin yadda take murna. Washe gari suka fara zuwa filin Idi koyon mota. Kasa riƙe stiyari Muhibba ta yi hannunta sai rawa yake yi saboda bata saba ba. Amma haka ya dinga bi da ita a hankali. Sati 3 tsakani Muhibba hannunta ya fara fadawa sai dai bata fara hawa babban titi ba. Sai dai a cikin unguwa kawai. Ta je Kaduna ta yi masa sati ɗaya a can ta ƙara koya sosai tunda can driving school ɗin ya saka ta na kwana 5 ta ƙara ƙwarewa saboda shi ba shi da lokaci. Cikin sati 5 cikin na 6 sai gashi Muhibba ta je makaranta da motarta. Su Uncle Hafiz suna ta saka albarka. Santi Usaina da Anti Khadija sai yaƙe suke yi. Muhibba har gida ta kai wa Inna mota suka fito suka gani suka saka mata albarka. Sannan ta matsa wa Inna akan ta shiga su je gidan Anti Habiba. Ita ma Anti Habibar murna ta yi sosai ta dinga saka albarka. Ta ce ita ma idan ta haihu mota take so Abban Walid ya ce mata kada ta damu za ta samu mota. Sani bai dawo ba amma wayarsa ya cika da hotunan motar Muhibba. Har Adifi yake ta saka motar. Ya ƙosa ya dawo ya samu dama ya hau motar nan ya shiga gari. Duk da hannunta ya faɗa ba ta tuƙin dare kuma ba ta shige-shige iyakar ta makaranta ko gidan Inna. La'asar na yi take komawa gida don kada ta yi dare. Ana cikin haka wata ranar Laraba aka tashi da rasuwar kakarsa Hajiya ta fi su ta gaya. Ita tana ma makaranta. Anti Habiba ce ta kira ta ta faɗa mata ta ce ba ta jin daɗi sai gobe za ta tafi. Da Saif ya kira ta yi mata gaisuwa da yake Ummi ce ta kira shi ta faɗa masa sai ya bata izinin idan da masu tafiya za su je ta bi su su tafi tare. Ta ce Anti Habiba ce dai za ta tafi gobe, ina da ya Habibu an ce sun tafi tuntuni. Haka kuwa aka yi washe gari Alhamis suka tafi ita da Anti Habiba da Anti Zinatu. Suka je suka kwana ɗaya suka dawo, a can suka baro Inna sai an yi 7 za ta dawo. Saboda cikin Anti Habiba ya tsufa ya sa ta roƙe ta ta bata Siyama ta riƙa kwana a wajenta, zaman ita kaɗai babu daɗi. Da ta tambayi babanta sai ya amince, shi ma Saifuddin ɗin ya ji daɗin hakan, yana son Siyama sosai, tare suke zuwa makaranta su kuma dawo tare. Sai yarinyar ta riƙa ɗebe mata kewa matuƙa.
Ana haka Anta Habiba ta haihu, sai suka fara zarga-zarga da hidima. Ta samu ɗa namiji wanda mijinta ya mata kara ya sanya masa sunan Baba Bello. An sha suna sosai, Muhibba kwananta 3 sannan ta koma gida ita da Siyama. Saifuddin ma ba a bar shi a baya ba, yayi bajinta matuƙa a sunan nan. Ƙawayen Anta Habiba na ta santin yadda Muhibba ta koma, ta yi ƙiba sosai, ta ƙara fari, ta murje. Siyama dai bayan suna da ta ga jariri sai ta gudu gidansu, Muhibba ta koma sai ita kaɗai. Gashi yanzu sai ya fi sati 2 bai zo Zaria ba, ko ma ya shigo kwana ɗaya ne. Wani lokacin ma sai ya shigo cikin ABU bata sani ba, sai ya koma zai kira ta ya faɗa mata. Cikin wannan halin da suke, wanda ya daidai da watan su 10 cif da aure, komai ya sauya, guguwar kaddara ta fara walagegi da rayuwar Muhibba. Wannan satin ba su da wani aiki, sannan bai da shiga ofis, shi yasa ta ranar Alhamis ya shigo Zaria. Wannan kwanaki ukun da suka yi tare da Muhibba sun saka cikin ranakun tarihinsu na aurensu, domin sun ba wa junansu dama fiye da tunanin kowannensu. Saifuddin baya fita ko ina sai dai ko masallaci, wanda yanzu ya zame masa jiki. Daga nan kuwa yana gida tare da Muhibbarsa. Har ya koma bata yi girki ko sau ɗaya ba, duk fita suke yi su ci abinci, ya hana ta girki har sai ya koma. Zaman da suka ƙara yi ne Muhibba ta ƙara fahimtar wane ne mijinta, yana da barkwanci da zolaya, sannan yana da kirki matuƙa fiye da yadda ta yi tsammaninsa. Ta ɗauka mutum ne mai tauri da rashin sakewa, ashe ba haka ba ne, yana magana sannan yana barkwanci da wasa da dariya. Sai da zama ya zama tsakaninsu sannan ta ƙara fahimtarsa. Ranar Lahadi har 10 dare suna waje ba su dawo gida ba, sun sha fura, sun sha yogurt, sannan sun ci pizza, sannan suka siyo bread suka dawo. Suna mota suna hira cikin farin ciki da annashuwa. Restaurant ya biya da su suka yi oda farfesun kayan ciki da chips suka tafi da shi gida. Kamar kada gobe ta yi ya ce zai tafi Kaduna. Da ya ga ta damu sai ya ce ta shirya su tafi Kaduna tare, wani satin sai ta dawo, sai ta ce ya bari sai ya ƙara dawowa. Ranar Litinin da safe ya tafi, amma sai da ya fara shiga cikin makaranta yi wa ɗalibai karatu sannan ya wuce Kaduna. Tare suka fita, ita tana motar ta, shi ma yana tasa. Ba ma na tuƙa shi, sai kuma tim a hakimci a gefe, har ƙofar makaranta suka raka ta, sai da ya ga shigarta sannan ya sa suka juya kan motar zuwa Samaru. Zaman kaɗaici ne duk ya ishe ta. Sun yi magana da Anti Habiba, ta ce ta faɗa wa mijinta idan ya amince sai a nema mata yarinyar da za ta taya ta zama, to bata samu damar yi masa maganar ba. Satin da ya ce zai shigo bai samu shigowa ba. Bai faɗa mata ba ne, amma baya jin daɗi, yana ta zazzaɓi. Mujahid ne da Adda Sadiya suka riƙa kulawa da shi, kuma ya roƙe su kada su faɗa wa Muhibba domin hankalinta zai tashi. A waya ta faɗa masa maganar mai taya ta zama, shi kuma ya amince. Ta yi wa Inna magana, daman kwanaki Ummi ta fara masa maganar, shi ma ya ga dacewar haka. Shi yasa ya ce a samo ko nawa ne zai biya insha Allahu. Jin daɗin haka yasa ta kira Inna suka yi magana. Inna ta ce za ta je wajen Hajiya Karima ta yi mata magana a bincikawa makota, inda aka san ba za a samu wata matsala ba. To ana ta bincikawa amma ba a samu ba. Inna ta ce kada a yi gaggawa, a bari a samu a inda ya dace. Shi yasa sai magana ta ɗan tsagaita. Sani ya jiro garin washe gari, Muhibba kam daga makaranta gidan Inna ta sauka. Yana kyalla ido da ya ga motar nan ya karɓi kiɗin ya shiga gari. Ai Muhibba gajiya ta yi da jiransa, ta hau mashin ta koma gida. Washe gari ma keke napep ta hau zuwa makaranta. Sai da ta kwana 3 sannan ya kawo mata gida. Shi ma Inna ce ta fara faɗan ba ta son rashin hankali. Ta saka yaya Habibu ya yi masa magana, dole ya maida mata motar ta. Ita bata wani damu ba, daɗi ma take ji tana da wani abin da ɗan uwanta zai iya karɓa a wajenta har ya mora, ai hakan ma arziki ne. Ana cikin haka aka yi rasuwa a Lere. Mace ce ta rasu, babar diyar Baffa Hayatu, wacce tana da aure da yaranta guda 4, tare da Inna suka tafi da Sani, a can ma suka kwana ɗaya har suka haɗu da Ummi da su Majida. Iya tana ta ina za ta saka da su, har Ummi na mamakin yadda iya ke nuna wa Muhibba ƙauna. Inna Talatu ma kamar ta goya Ummi ganin yadda rayuwar Majida ta ƙara inganta. Sai a ranar ne da za su dawo sai fiye shigo garin shi da Mujahid da Sadiya da take fama da laulayin ciki. Ummi na ganin haka tace maza su kai wa Mama Zuwaira ne har ta yaye ta. Kawu ma ya zo shi da Ismail. Sai dai Mama Zuwaira bata zo ba, daman ta ce wa kawu Ummi ta ɗauke mata, ita ba sai ta zo ba. Dole Muhibba ta bar su Inna suka koma washe gari, ita kuma sai ta ƙara kwana daga umarnin mijinta. Sai da aka yi 3 gidan ya watse, Ummi ma a ranar ta koma har da Majida saboda makaranta. Adda Sadiya kuma gaya suka wuce saboda kai Nihad wajen Mama Zuwaira kamar yadda Ummi ta faɗa. A satin bai koma ba sai ranar Lahadi, sai gidan yayi mata daɗin zama. Hatta girki tare suke yi, yana taya ta da hira da yankan albasa ko juya abu akan wuta. Sallah kuwa wani lokacin shi ke jan su jam'i a cikin gida, dukkaninsu sun yi ƙiba sun canja kamar ba su ba. Hankulan iyaye da 'yan uwa sai ya koma ya kwanta ganin 'ya'yan nasu cikin kwanciyar hankali, musamman ma Ummi da Inna da suka fi uban kowa zulumi.
Cikin tsukin aka yi bikin Asma'u, kuma Muhibba ta je an ci biki da ita. Saif ya bata 20,000 wai ta bayar da gudunmawa. Sannan washe gari ta tuka Anta Habiba zuwa gidan amarya inda za ta zauna a Samaru. Duk inda suka bi kallon su kawai ake yi. Muhibba ta sauya, ta yi ƙiba sosai domin tana cin mai kyau, tana shan mai kyau, sannan tana ɗaura mai kyau. Ba iya Muhibba ba, kaf danginta suna yaba alkhairin mijinta. Wani lokacin ma ba ta sanin yayi musu, sai dai a kira a ce ta yi masa godiya, musamman ma Sani da suka zama so close da juna. Sai dai ya kira ta yana faɗa mata yallaɓai ya tura masa kuɗi, yayi masa kaza, yayi masa kaza. Rashin kulatan da bai taɓa yi a shimfiɗa ba bai fara damunta ba sai a wannan lokacin da ta ƙara sanin ciwon kanta. Anti Habiba sai tsiya take mata, ta ga ta yi ƙiba ko ciki gare ta, ita dai ta kasa fitowa ta faɗi wani abu dangane da aurenta. Sirrin nan ta riƙe shi, ba ta fatan wani ko wata su ji wannan al'amarin. Abin da ke bata mamaki shine ko hannunta ya riƙe a bisa kuskure da sauri yake sakinta kamar wanda wani shakin ya ja shi ko kuma ya taɓa wani abu mai cutarwa. Ita ma ko da kuskure ta taɓa shi haka yake mata. Tun ba ta ɗaukan abin wani abu har ta fara damuwa. Za su yi hira, su yi wasa da dariya, amma ko kaɗan ta raɓe shi sai yanayinsa ya sauya, yanzun nan annuransa zai ɗauke. Daga nan ma sai dai ya shige ɗaki ya kwanta. Sannan tun bayan zuwansa Abuja suka kwana ɗaki ɗaya, bai ƙara yarda sun ƙara keɓewa ɗaki ɗaya ba da niyyar kwana. Ita ko Muhibba a shirye take, in dai zai gayyace ta ba za ta ki amsa gayyatar tasa ba. A cikin watan ne aka kira su daga University ɗin California domin karɓar certificate ɗinsa na shaidar digiri ɗinsu akan abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda ya yi duka karatun nasu ta online. Ya so ya tafi da Muhibba domin har ya fara nema mata visa. Sai kuma aka yi rashin sa'a ta fara rashin lafiya, zazzaɓin dare ne mai zafi da ciwon kai, ba domin tafiyar dole ba ce da bai yi ta ba. Amma gida ya maida ta gaban inna kafin ya tafi, sati ɗaya ya dawo. Abin mamaki, yana barin ƙasar Muhibba ta miƙe garas. Dama inna na ta bata magungunan gargajiya, tana faɗin malaria ce ke saka zazzaɓin dare. Da farko ta yi tunanin ko ciki ne, sai ta ga Muhibba ɗin na fashin sallah, sannan ta sare. Ya je ya dawo da kwalin digiri na huɗu akan na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wannan wani fanni ne na nasara a cikin rayuwarsa. Yana dawowa ya kwashe ta suka tafi Kaduna, sai da ta yi sati 3 sannan ta dawo. Shi ma saboda makaranta na ranta ne, da a ce baya ranta da tuni ta bar wannan aikin koyarwar, kuma ko wata nawa za ta yi bata je ba, tana zuwa cikin girmamawa kowa zai karɓe ta. Santu Usaina sun ga babu riba sun kama kansu, sai dai a gaisa sama-sama. A ɓangaren Muhibba kuwa, tunda Saif ya koma Kaduna nake ji na wani sukuku kamar ban da lafiya, sai na ɗauka ina kewarsa ne kawai. Jiyan ma ban je makaranta ba sai yau ɗin. Tunda na dawo na yi sallah na kwanta ina barci, sai bayan la'asar na tashi, duka gabbaina suna min ciwo. Ga wani kasala da ciwon kai da na ji yana damuna, da ƙyar na iya yin alwala na yi sallah. Na daɗe a wajen ban iya tashi ba. Wayata na jawo na kira Saif bai ɗauka ba, sai na maida ta gefen gado na ajiye ta da tunanin baya kusa da wayar ne. Idan ya zo kusa na san zai kira ni. Ciki na na shafa, rabona da abinci tun doyar da na soya da safe na ci kuma ta ƙare, daman kaɗan na soya, sauran kuma Junaidu na kwashewa. Kuma bana jin shanti, haka kurum na ji ina sha'awar cin ɗan wake. Miƙewa na yi na zare hijabin jikina da na yi sallah da shi, na fice zuwa kicin. Yana nan tsaf da shi, domin kafin na fita sai da na wanke komai na goge, sannan na fita zuwa makaranta. Ina da garin fulawa ta, sai na saka kuka kaɗan na jiƙa kanwa na kwaɓa da shi. Daman na kunna gas na ɗora tukunya, yana tafasa na fara saka ɗan wake na. Dama shekaran jiya muka tafi ni da shi muka yi cefane. Da salad da ƙwai nake so na ci ɗan waken nan. Tuni yawuna ya tsinke kamar wata mai ciki. Kafin magariba na gama komai. Har salad ɗina na yanka, na haɗa da dafaffen ƙwai a ciki. Ban bar kicin ɗin ba sai da na goge ko ina na wanke kayan da na ɓata. Sannan na fita na koma ɗakin mijina, a can nake rayuwata dama idan baya nan. Musamman idan na ji kewarsa ta dame ni. Ko ban furta ba, ni kaina na san ina matuƙar ƙaunar Saif. Komai nasa mai kyau ne. Wanka na yi na ɗauko rigarsa mai dogon hannu na saka faratas, wadda ta kawo min har gwiwa. Sai na haɗa ta da wani wando na baƙi na jeans. Sai da na yi sallah sannan na saka baƙar hulata na fito falo na kunna kallo. Duk da cewa kallo bai cika damuna ba, na damu sosai har lokacin na kuma kiran Saif amma bai ɗauka ba, sai na fara tunanin to ina ya shiga ne haka. In dai yana lafiya zai kira ni da safe da yamma ya ji lafiyata, haka kafin barci ya ɗauke ni tare muke addu'ar barci sannan mu kwanta tare. Ɗabi'ar da har ya zame mana jiki gaba ɗaya. Ruwa na fara ɗaukowa da maltina, dama ina da yaji wanda Anti Habiba ta aiko min da shi. Duk na zo na gama jere su, ɗaki na koma na ɗauko mayafi na miƙa wa Junaidu nasa ya karɓa yana min godiya. Sannan na koma cikin gida, a falon farko na yada hijabin jikina, Na koma kicin da niyyar na ɗauko kular da na saka ɗan wake da kuma bowl ɗin da na zuba salad. To sai dai me, gabana ne ya yanke ya faɗi ganin ɗan waken da na gama wahalar yansa da zumuɗin na ce shi a ruwatsa a ƙasa, an yi ɗaiɗai da shi a tsakar kicin ɗin. Salad ɗin ma gashi nan a ƙasan tiles kaca-kaca, kamar irin an ci an rage ɗin nan. Har saman cabinet ɗin sai da ya ɓaci da ɗan wake da salad ɗin, kamar an dasa ni haka na coge a bakin kicin ɗin, na kasa gaba ballantana baya. Mamaki da al'ajabi ne duk suka rufe ni. Ga haushi da takaici, abin da ya sa ban firgita ba ganin gaba ɗaya kula ɗin ɗan waken ta rikito a ƙasa, sai na yi tunanin faɗowa ta yi komai ya watse. Kicin ɗin na shigo, Allah ya sa da takalmi a ƙafafuna. Ƙuguna na riƙe cikin jin haushi na ce, garin sauri ne ban ajiye kular da kyau ba. Na faɗa kamar ina tambayar kaina, amma abin mamaki shi ƙaramin bowl ɗin da na saka salad ɗin yana saman cabinet ɗin kicin ɗin kuma shi ma ya zube. To idan haka ne ba faɗuwa suka yi ba, wani ne ya faɗo da su? Tuna haka da na yi sai gabana ya faɗi. To in mutum ne ya faɗo da su, wane ne ya yi min wannan ɓarnar? Ita kaɗai ce a gidan nan, daga ita sai mai gadi, shi kuma aikinsa iya bakin gate ne. Ganin zan firgita sai ya sa na watsar da wannan tunanin. Na duka na fara ƙoƙarin tsaftace kicin ɗin, abin haushi ma ko kaɗan babu, duka ya ɓare a ƙasa. Duk so na da ɗan waken nan ranar ban ci shi ba, duka haka na share shi na kai bola. Ƙwai kawai na soya na sha da ti, duk da bana so amma haka na haɗa na sha. Ina ta ɓata rai saboda takaici ma ina idar da sallar isha'i na shige ɗaki na kwanta a nitse cikin blanket ɗin Saif. Ina ta shakar da daɗin ƙamshin turarensa mai daɗin ƙamshi, sai can da na fara barci ya kira ni yana bani haƙuri. Wai sun je dina ne gidan kwamishinan ruwa ya ƙara aure, sai ya haɗa walima a gidansa da ke Kaduna. Washe gari ma kafin ta bar gidan sai da ta yi miya da niyyar idan ta dawo daga makaranta sai kawai ta yi farar shinkafa. To sai dai me, tana dawowa ta ga abin mamaki, kamar na jiya haka yau ma abin ya faru. An yi dama-dama da miya a kicin ɗin. Mamaki ne ya ƙara kama ta, ko tsayawa ma ta yi wani tunani ba ta yi ba. Ta tsaftace kicin ɗin, taliya da kifi ta dafa suka ci. Miya ce mai yawa ta yi wanda za ta iya kai mata sati ɗaya kafin ta ƙare. Abin bai fara bata tsoro ba sai da aka yi mata irin haka sau huɗu. A na biyar ɗin ne ta tsorata domin jalof ɗin kuskus ta yi a ranar da kifi. Ɗaki kawai ta je ta yi sallar magariba, kafin ta dawo ta nemi kula abincin ta rasa, ta duba ko ina bata gani ba, har cikin sto. Tana fitowa falo ta ga kula a ƙofar falon, murfin yayi ɓangaren sa daban, bata ƙara jin faɗuwar gaba ba, sai ta ga yadda aka riƙa bin kujerun falon, aka riƙa sauke abincin, an yi dama-dama da shi har kan santa table ɗin da ke falon. Ta ɗaga ƙafa kenan ta ji ta taka abu sai da ya kwashe ta za ta faɗi. Allah ya taimake ta ta riƙe bangon, ta kai kallonta ta ga abin mamaki. Abinci ne aka yi layi da shi har zuwa cikin falon Muhibba, sai ta ji jikinta ya fara rawa, bata ko tsaya neman mayafi ba, daga ita sai riga da skirt na atamfa da ɗan kwali, ta kwasa da gudu zuwa harabar gidan. Lokacin Junaidu ya zagaya, jin yadda take kwala masa kira ne yasa ya fito a firgice, domin bai taɓa jin ta kira shi haka ba. Yanda ya ganta ne yasa ya ruɗe, ƙasa ya duka a gabanta yana faɗin, "Hajiya, Allah ya sa ba wani laifin na yi ba." Muhibba tana haki ta ce, "Don Allah wani ya shigo gidan nan ne yanzu?" Junaidu ya ɗago yana kallon ta, "Anya kuwa? Ai Hajiya, babu wanda ya shigo gidan nan bayan ke, wani abin ne ya faru?" Kanta ta dafe da ya fara sara mata, kawai sai ta juya ta koma cikin gida. Junaidu ya bi ta da kallo, shi ma sai hankalinsa ya tashi, bai taba ganin Hajiya ta fito haka ba, kenan akwai matsala? Shi ma sai ya kasa zaune ya kasa tsaye. Baya fata a ce sakacinsa ne ya sa wani abin ya faru. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade